Biyar ne. Muna da pillar na musulunci biyar ne. Akwai kalmar shahada, kai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, shikenan. Na biyu kuma muna da mai, muna da azumi, muna da aikin aji, muna da zakka, muna da sallah. Duk mutum da ya shiga cikin abu guda biyar ga musulmi kenan. In ka fidda guda, kana ka zo ka fita cikin addinin musulunci. Balle ma sallah. Sallah, duk mutum da bai sallah to ba musulmi ba ne. Eh, mutum duka in da ya ce shi musulmi, yana ba da zakka, yana yin aikin aji, yana azumi, ya yi kalmar shahada, ali dai bai sallah, to dunjuruwun malamai sa'abbai wai mutum da bai sallah kafuri ne. Shi yasa in mutum kai kana ka choose ganin daman ka lokacin da kake so da ka yi sallah, ko kuwa ki ba ki sallah, kin ta wurin aure ki sa ya sunan shi ga makeup. Iyayenmu, yau na buga bayan ku, wannan makeup na aikin fenta ne. Maganan gaskiya, ba ce haramu ba ne, amma kika yi makeup na kika ta wurin aure, ki make sure daga wurin nan kin yi sallah, domin abin da ka zo bida duniya shine Allah wai wa ma allaktul jinna wal insa illa liya'budun. Allah wai bai kawo ka duniya ba she dai ka zo ka yi mai bauta. She kika zo ki baki sallah, wurin aure kullum kin sai yayi, amma diyanki bai haddace Qur'ani ba, wallahi kin fail. Yayi yayin nan yayi yawa. Kowane bakwai kata cikin goma a kira nima kuma shi ko ina an tare shi titi wai ana wasan aure. Wannan bid'a ne, ku rage shi kadan yayanmu. Kin ga banda wannan, maza da mata a zamanin ga wallahi ba ya fidda kowa wurin boka. In dai kin doki kalmar shahada abu guda biyar nan, she kika ta wurin wani malami, wani lungun ɗakin shi Dauda, wai dai miki wala abu ya duba miki ki mijinkin nan kin ƙwace shi, wai dai da diyanki wani batun takarda tura, wallahi makaraci ne. Ya ce miki ki sawo rago, farin rago, ki sawo tomatoes, ya daɗe da cin nama ne. Eh, nama ne da ci balango ne, kar ya ke yi. In ya yi ya shi ya yi da kanshi. To shi yasa irin waɗannan duka iyayenmu ya fita cikin akida Annabi Muhammadu. Duk mutum da ka ta wurin boka ko wani mai safi safi ko mai turu, kai ka ajinki ya bata, kalmar shahada ki ya bata, sai dai ki komo ki kuma daga hannu ki la ila. Domin kullum iyayenmu kun tashi mu da ku dukan da mu yi sallah, me muke cewa da mun ce farko Allahu akbar? Ya mana Allahu akbar, Allah mai girma. Na biyu shemu yaka Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman. Fatiha muke karantawa. In ba Fatiha babu me ba sallah. Amma mutum ne ya shiga addini sabo, she bai iya Fatiha ba, babu damuwa ta subhanallah har ya zo ya iya. To cikin Fatiyan da kike yin nan, she kika kai wani wuri, she kika ce iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Babban magana na wurin nan. Amma matsalan mu mutanen zango, mu muna karatun da ba mu san ma'anan shi ba. Duk mutum da ya san ma'anan Fatihatul Kitab, billahi lazi bai zuwa wurin boka. Domin iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, wai kai shiriyon ka komi kai komi ka roki ka ba Allah ne. She ka ta wurin wani mai boka, she gwada maka goro, ya gaba maka goro da langa-langa da kusa da masa da kan kadangare da kafan barewa da ancin damusa, wai ka ka ba almajiri. Almajiri da ke bi da abinci ya ci, ya da ya ci kadangare, bai ya ci wannan, karya ne. Billahi lazi duk wahalan da muke yi musulman zangon zamani, wallahi malumman boka ne. Ai malumman boka, they are dangerous than drug dealers cikin zango. Ke sa hajiya, irin waɗannan abin nan duka ka shiga ciki kana lalata addininka. Ka kama addininka, kai Allah da annabi. Duniyan nan da muka son nan, Allah ya ba musulmai ne, amma mu ne ba mu san Allah ya ba mu ba. Sai ka ga mutum ya ce wai wallahi duniyan nan ba namu ba ne, karya kake yi. Na wane ne? To ya gwada mini na wane ne. Allah wai mu ce duniyan nan namu ne. To ga ayan Qur'ani, kala Allah ta'ala, Allah wai mu ce ba kul hiya lillazina amanu fil ayatu dunya alisatan yawmal qiyama. Allah ke fari, ba ni na fari ba, ayan Qur'ani ne. Allah wai duk abin da ka gani duniyan ga mai kyau, mata mai kyau, mijinki mai kyau, lore mai kyau, gida mai kyau, daki mai kyau, rayuwa mai kyau, in ji Allah wai fil ayatu dunya alisatan yawmal qiyama, wai naka ne mana.
Sai kai ka ce wallahi mu Allah bai ba mu ba. Ai mutumin zango da ka shiga wuta, wallahi wuta biyu ka shiga. Billahi la ilaha illa huwa. Duniyan nan ka samu ka ci ka sha, a kai yara makaranta, a kai yara makaranta. Ba mu da ƙoƙarin biyan kuɗin watan makaranta zamanin ga, amma kin kai diyanki ya je school, ya suna school international, international, waya koyi turanci. Ah, indiyan ka koyi turanci, bai da turanci mala. Ai gwamnati yanki ya zama hafizin Qur'ani, saboda Annabi Muhammad ya.